Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Jam'iyyar ADC a Najeriya ta ce za ta cimma matsaya kan ɗaukar jam'iyyar da 'yan wato masu haɗakar siyasa suka yi domin karawa da shugaba Bola Ahmed Tinubu a babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina sun kama wata mata da ake zargi da hallaka abokiyar zamanta, yayin da 'yan sanda haɗin gwiwa da jami'an sa-kai a jihar Yobe suka kuɓutar da mutane biyu da aka yi wato garkuwa da su. A jihar Katsina kuwa mutane biyar 'yan bindiga suka hallaka, yayin da aka hallaka mutane uku a wani hari da aka kai jihar Benue. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Litinin 28 ga watan Zulƙida shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Jam'iyyar ADC ta ƙasa, wato shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa Dr. Raps Oke Wasu ya ce za su kammala tattaunawa tare da cimma matsaya kan ɗaukar jam'iyyarsu a matsayin wadda masu haɗaka za su yi amfani da ita wajen karawa da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. An dai ɗauki jam'iyyar ADC a matsayin wadda masu haɗakar za su yi amfani da ita wajen yin takara. Shugaban jam'iyyar ya bayyana haka ne yayin da 'yan jarida ke ganawa da shi a ƙarshen makon da ya gabata. Ya ce akwai kwamiti daban-daban da za su tattauna cikin wato da za su kasance cikin tattaunawar, sannan ganawar ta ƙarshe da za su yi za ta ƙunshi manyan masu ruwa da tsaki, ƙungiyoyin fararen hula da ƙungiyoyin al'umma daban-daban, sannan kuma za su tabbatar da matsayar da suka cimma cikin makonni 2. Rundunar 'yan sanda a jihar Yobe haɗin gwiwa da jami'an sa-kai sun gano wata maɓoyar masu garkuwa da mutane, sannan sun samu nasarar kuɓutar da mutane biyu da aka yi garkuwa da su tare da kwato bindigu ƙirar AK-47. An gano maɓoyar ne a Buniyadi da ke ƙaramar hukumar Gujba a jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Dungus Abdulkarim ya ce nasarar ta samu ne bayan kiran waya da suka samu daga wani da ya shaida lamarin. Bayan da suka yi wa wajen tsinke, sun yi musayar wuta da masu garkuwa da mutanen, yayin da daga bisani kuma suka samu nasarar ƙwato bindigar da harsashi da kuma kuɓutar da mutanen. A wata sanarwa da kakakin ya rabawa manema labarai, ya ce waɗanda aka kuɓutar an kai su asibiti domin duba lafiyarsu. Ana dai ci gaba da samun ƙaruwar ayyukan ta'addanci a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, wanda ake fuskantar hare-haren 'yan Boko Haram da masu garkuwa da mutane. A nan ma dai rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta kama wata mata. A nan ma rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta kama wata mata da ake zargi da hallaka kishiyarta. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Abubakar Sadiq Aliyu shi ne ya tabbatar wa da Matashiya TV hakan a yau Litinin. An kama matar mai shekaru 23 da haihuwa a garin Daura da ke ƙaramar hukumar Daura ta jihar Katsina. Ya ce mijin matar mai suna Nasir Yusuf ne ya sanar da jami'an su faruwar lamarin ranar Asabar da daddare. Mijin matar ya ce bayan komawarsa gida daga kasuwa ya iske uwar gidansa a cikin jini. Bayan samun labarin haka ne kuma jami'an suka yi gaggawar zuwa gidan tare da ɗaukar matar zuwa asibiti, wanda a nan ne likitoci suka tabbatar da mutuwarta.
A yayin gudanar da bincike, rundunar mun yi nasarar kama ita wannan amarya Ta wannan mata mai suna Rabi'a Labaran mai kimanin shekaru 23 da haihuwa bisa zarginta da hannu a aikata wannan aika-aika, a inda yayin gudanar da bincike ya tabbatar da cewa wannan mata an cake ta ne da wuƙa har a wurare uku, inda ya haɗa da kanta da wuyanta da kuma bayanta. A daga bisani yayin gudanar da bincike, wadda ake zargi ta amsa wannan zargi da ake yi mata, bata yi musu ba, a inda ta bayyana cewa wannan ya faru ne biyo bayan wani saɓani da suka samu da ita da abokiyar zamanta. A mai girma kwamishinan 'yan sanda reshen jihar Katsina CP Bello Shehu PSC FDC MNIM yana kira ga ɗaukakin al'umma da su guji ɗaukar doka a hannunsu, wanda mafi akasarin lokuta ɗaukar doka a hannu yana kai mutum ga aikin da na sani.
'Yan sandan sun kama amaryar da ake zargi mai suna Rabi'a Labaran mai shekaru 23 wadda ta tabbatar da zargin da aka yi mata. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Abubakar Sadiq Aliyu ya yi kira ga al'umma da su guji ɗaukar doka a hannunsu domin gudun abin da ka iya zuwa ya dawo. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Wani rikici tsakanin manoma da makiyaya ya yi silar mutuwar mutane sama da 30 tare da lalata dukiya mai yawa a jihar Taraba. Rikicin ya faru ne a Munga Lelo da ke ƙaramar hukumar Karim Lamido a jihar, wanda aka lalata dukiya da kayan abinci na miliyoyin kuɗaɗe. Al'amarin ya faru a ranar Juma'a, wanda wani da lamarin ya faru a gabansa ya shaida cewar rikicin ya faru ne tsakanin su manoma da kuma makiyaya. Makiyayan dai ana zargin su da hallaka wasu fararen hula yayin da wasu fusatattun manoma suka far musu. Al'amarin dai ya faru da misalin ƙarfe 2:30 na yamma. Bugu da ƙari kuma akwai gidaje da dama da aka ƙona a sakamakon rikicin. A sakamakon hakan ne kuma ya sa mutanen yankin suka tsere domin tsira da rayuwarsu. Wani da ya tsira ya shaida lamarin akan cewar maharan sun je haye kan babura inda suka buɗe wuta tare da ƙone gidajen mutanen ƙauyen. A cewarsa, mutanen sun shiga Munga Lilo wato Lelau, sannan kuma suka yi wa yankin Bandawa ƙawanya, inda a nan ne rikicin ya faru. A yanzu an gano gawarwaki na sama da mutane 20 wanda ake ci gaba da gano sauran Yayin da aka samu wasu da suka samu raunin harbi a jikinsu. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar sun tabbatar da lamarin, inda suka tabbatar da cewar zuwa yanzu komai ya daidaita. Mutane takwas ake zargi sun rasa rayuwarsu bayan wasu hare-hare da aka kai a jihohin Benue da Katsina. An kai hari garin Yelewata da ke bakin iyaka a ƙaramar hukumar Guma ta jihar Benue. Wani da ya shaida lamarin ya ce 'yan bindiga da yawansu sun je garin da yammacin ranar Asabar, sannan sun farmake su ne da daddare yayin da mutane ke tsaka da bacci. Mutane takwas kuma aka kashe a sabon harin a jihohin biyu, wanda uku daga ciki 'yan gida ɗaya ne. Mai sharhi kan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce a wani harin ma da 'yan bindiga suka kai a jihar Katsina sun hallaka mutane biyar wanda mambobin jami'an sa kai ne da gwamnatin jihar ta ƙirƙira. An kashe mutanen a yankin Maharba da ke ƙaramar hukumar Matazu ta jihar. Shi ma lamarin ya faru a ranar Asabar da yamma yayin da jami'an ke aikin sintiri domin tabbatar da tsaro. Bayan samun labarin faruwar lamarin, gwamnan jihar Umaru Dikko Radda ya kwashi tawagarsa zuwa wajen domin wato da lamarin ya faru. Sannan ya sha alwashin ci gaba da haɗa kai da jami'an tsaro domin tabbatar da tsaro tare da kawo ƙarshen matsalolin rashin tsaro da suka addabi jihar. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.